Jirgin rundunar sojin saman Najeriya mai lamba 599 ya fara shawagi a yankin tun daga safiyar Laraba, inda ya sauko dab da rufin gidajen unguwar Kekebi da ke Millennium City a garin Kaduna. Wannan lamarin ya jefa al'ummar yankin cikin firgici da tashin hankali, ganin yadda iskan jirgin ta zubar da sassan wasu gidaje. Wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun bayyana irin halin da suka tsinci kansu a ciki da kuma yadda lamarin ya faru.
Jirgi ne zai Allah ya kawo suna dudubawa, to shine sai iskan jirgin shine ya ture mu gini ya faɗi. Eh to, gaskiya ni dai wannan gidan da nake haya shine kaɗai aka rushe.
Mun waye gari dai jirgi ya shigo yana ta yawo na security, yana yawo a gari. Sanda za mu fito, to da yake yayo ƙasa ƙasa suna zagaye, maybe security alert da ake da shi shine ya kawo su, bamu sani ba. At the end dai mun zo gini ya faɗi.
Wallahi ba mu da lafiya. In aka kai mu asibiti ma, wannan firgicin da muka yi da muka same shi, wallahi ko yaƙi na fuskanci yaƙi, amma wallahi ban rikice irin wannan ba. Abin nan jirgin sama a kan kwanon gidanmu duk ya mana ta'adi, ga kwanon gidanmu nan ruwa duk sai zuba mana yake yi a ɗaki.
Na ji iska ya yi yawa, ina ɗaki a kwance, ina fitowa sai na ga abun nan ya zuzzube. Jirgin ya yi ƙasa sosai. Da yarinya a ɗaki na fito ma dai farko na ganta ta faɗi.
Wasu daga cikin shugabannin unguwannin da abin ya shafa sun ce shawagin jirgin bai rasa nasaba da matsalolin tsaro da suka addabi yankin a kwanakin baya.
To wannan abu da ya faru, mu dai kamar ibtila'i za mu ɗauka, amma wannan abu an yi ne don a taimake mu, abu ne da ya shafi tsaro, kuma dole in za a aiki irin wannan na tsaro dole sai an samu irin wannan matsaloli sun faru. Wa'inda wannan abun ya faru mun bi gidajensu mun ga ɓarnan da suka yi, su ma sojoji yanzu sun zo mun zaga da su mun nuna musu gidajen da waɗannan matsaloli suka faru.
Ko kar zo na unguwan wa'annan gidajen Allah ya riga ya rubuta cewa a jiya za su rushe, to amma komai yana da sanadi. To sanadin zuwan su ɗin shi ya kawo wannan abu, to amma kuma zuwan nasu mu alkhairi ne gare mu bisa ga me wannan abun nan insecurity da muke fama da shi a wannan yanki ɗin. Kullum hankalin mu tashe, ba ma bacci in dare yayi, especially in hadari ya haɗu duk ba ma bacci. Dole kawai sai dai mu tashi mu ma da mu da iyalanmu, ko kuma a'a mu je mu ci gaba da patrol.
Duk da cewa tawagar rundunar sojin saman Najeriya ta ziyarci yankin domin jajantawa al'umman da lamarin ya shafa, amma ba ta yi magana da 'yan jarida akan abin da ya sa ta gudanar da wannan atisayen a yankin ba.